Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Matar Gwamna kashi na 15. A wani madaidaicin gida kuwa wata budurwa ce ke aikin wanke-wanke. Kwanukan yawa gare su, kuma yawancinsu robobi ne madaidaita, hakan zai sa ka kira su da kwanukan saida abinci. Daga inda budurwar ta duƙa tana wanke-wanke, wani yaro wanda ba zai wuce shekaru 10 ba ya ɗira mata dundu a baya. Budurwar ta juyo a zabure tana zare ido. "Kurma ki je in ji mama," ya faɗa yana nuna mata daidai barandar da ɗakuna uku suke jere. Maimakon ta ɓata rai da abin da ya mata, sai ta masa murmushi, ta goge hannunta a jikin zaninta ta wuce ɗakin Mama Asabe. Tana ɗaga labulen ɗakin sai da ƙirjin Mama Asabe ya buga saboda ta ɗauka mijinta malam ne. Ganin kurma ce ya sa ta ɗan sauke ajiyar zuciya. Cinikin da suka yi da safe da kuma na rana take irgawa. "Yawwa kurma, zo ki je ki auno min shinkafar gobe, wanda ya rage ba zai kai ba." Ta ƙarisa maganar tana miƙa mata wani dunƙulin kuɗi da ta ajiye a gefe. Bayan da kurma ta karɓi kuɗin a hannunta, ta ci gaba da yi mata bayani da hannu ta yadda za ta gane. Tun tana shekara 4 aka kawo mata ita, kuma cikin shekaru 10 ba abin da bata iya ba a yaren kurame. Yadda ta jaddada mata cewa a rumfar Ali Faruk take so ta siyo mata shinkafar, hakan ya sa ta yi saurin zuwa ta ƙarasa wanke-wanken da take yi, don daga gidansu zuwa rumfar Ali Faruk aƙalla sai ta yi tafiyar minti 15 zuwa 20. Lokacin da za ta fita daga gidan ne ta ci karo da Malam a zaure. Ta ɗan risina ta gaida shi kafin ta wuce. Malam Sabo yayan mahaifinta ne. Bayan rasuwar mahaifiyarta lokacin tana watanni 7 da haihuwa, mahaifinta Malam Inusa bai ƙara aure ba har Allah ya ɗauki ransa shekaru 3 bayan rasuwar matarsa. A wajen Inna Talatu, Zainab kurma take tun rasuwar mahaifiyarta, amma bayan rasuwar mahaifinta yayansa Sabo ya karɓo ta ya kawo ta wa matarsa Asabe da niyyar zai ɗauki nauyin marainiya. Ya karɓe ta, amma ba wannan ba ne a gabansa, irin gadon gona da gida da ƙaninsa ya bari. Ba a yi shekaru 5 ba ya shanye komai. Ya siyar da gida, ya siyar da gonan, duka sun bi ruwa babu ko ɗaya yanzu. ‘Ya'yan Mama Asabe maza huɗu ne, shi yasa take moran Zainab kurma son ranta tun tana ƙarancin shekaru. Yau rumfar Ali Faruk a cike take da mutane, magidanta da zawarawa. Benci uku aka jera kuma duk ciki da mutane. Yankan farce ake wa Ali Faruk lokacin da ya ɗaga ido ya ga kurma na tahowa rumfarsa kanta a ƙasa saboda kunya. Yana ganin yaron shagonsa Iro ya miƙe ya yi saurin zuwa ya ƙaraso wajen. Da hannu take nuna wa Iro darin shinkafar da ke kan teburi. Tana nuna masa da yatsunta biyar alamun mudu 5 zai auna mata. Ba yau ta fara zuwa ba, shi yasa Iro ya fahimci bayaninta. Zai fara aunawa kenan Ali Faruk ya dafa kafaɗansa ya ce ya koma ya zauna zai auna mata. Mudu 5 take so, Iro ya faɗa kafin ya bar wajen don ya san halin ubangidansa, in dai ya ga mace to hankalinsa ya tashi kenan. Sai da Ali Faruk ya auna mudu 5 zai zuba na shida, kurma ta yi saurin kai hannunta don ta dakatar da shi, aka ci sa'a hannunta ya taɓa nashi. Dama tuni kyakkyawan fuskanta ya riga ya zautar da shi, balle kuma yanzu da ya ji sanyin hannunta akan nashi. Ta yi saurin ɗage hannunta tana yi masa bayani akan mudu 5 take son siya. Ya san 5 ɗin ne, yana so ya ƙara mata mudu 1 ne saboda neman guri a wajenta. ‘Yan mata ai ba a hana ihsani, idan na kyautata miki na san Allah. Mai gida kurma ce fa, muryar Iro ya katse shi. Ali Faruk ya wanga da baki yana kallon Iro da mamaki. Yana kallon Iro ya karɓi kuɗin hannun kurma ya miƙa mata ledar da aka zuba shinkafa, bai iya cewa komai ba. Sai da kurma ta yi nisa ya samu damar tambayar ko ita ɗin 'yar gidan waye. Wani cikin abokansa ya ce, "Shege mutumina, yanzu kuma kan kurma za ka koma kenan?" Yana maganan yana dariya. Kafin a tashi a kasuwa, Ali Faruk ya samu duk wani bayanai da yake so game da kurma. Ya san marigayi Malam Inusa, balle uwa uba baffanta wanda abokin karawansa ne, yanzu haka yana bin Malam Sabo bashin kuɗi masu yawa. Ya so haƙura zuwa washe gari kafin ya je ya samu Malam Sabon, amma kuma zuciyarsa ta kasa nutsuwa. Kyakkyawar fuskar kurma ce ke ta masa gizau. Kusan ƙarfe 9:30 Ya nemi babban riga ya saka ya wuce gidan Malam Sabo. Tun a daren suka gama magana, tunda Ali Faruk ya ce ya yafe wa Malam Sabo bashin da yake bin sa, ya fara washe baki saboda ya san ba haka kawai Ali Faruk zai yafe masa kuɗi ba, sai dai idan akwai wani abu nashi da yake so ne. Da farko dai ya sa a ransa in dai maganar injin niƙan Asabe ne to kuwa za a yi ta, don ya san halin Asabe sarai. Sai kuma ji zancen akan 'yar wajensa ce Zainabu Kurma. In dai ita ce ba shi da matsala da wannan. Lokacin da Ali Faruk ya auri Zainab Kurma, matansa uku ne, don bai jima da sakinta huɗun ba, da sakinta da auren duka-duka sati 4 ne. Mama Asabe har ga Allah bata so aka yi auren ba, ba don saboda halin Ali Faruk ɗin na auri saki ba ne, sai saboda ayyukan da Kurma ke mata. Duk wani ƙarfin sana'arta to Kurma ce. Ita da Malam Sabo dai sun yi ƙarfa-ƙarfa sun mata gado da tabarma da buta, daga nan kuma kowa ya tsuke aljihunsa, duk da kuwa irin kuɗin da Malam Sabo ya yaga a wajen Ali Faruk ɗin. Inna Talatu wacce ta rene ta lokacin tana yarinya da kuma wasu cikin 'yan uwan mamanta su suka haɗu suka mata sauran kayan ɗakin. Lokacin da aka kawo Kurma gidan, ɗakin Iya ne aka fara kai ta wacce take uwar gida, sannan aka wuce da ita ɗakin Fulani wacce take matarsa ta biyu a gidan. Matar da ta zame masa ƙarfin ƙafa, ita bata haihu ba amma ta ƙi tafiya. Duk da kuwa rashin mutuncin da take shukawa a gidan. Sai ɗakin Halime matarsa ta uku wacce shekaransu 3 kenan da aure. Lokacin da aka kai ta ɗakin Tabawa, ko kallon kirki bata yi musu ba, ta ɓantari goro tana taunawa ta ce, Faruku kenan, abin nasa yanzu ya koma kan miskinai, Allah ya rufa asiri. Inna Talatu ta harzuƙa za ta yi masifa, wata yayarta ta hana ta, kafin su fita kuwa Inna Talatun ta kira ta da tsohuwar banza, Tabawa ta biyo su tana zagi tana tsinuwa, amma babu wanda ya kula ta. Rayuwar Zainab a gidan Ali Faruk tamkar 'yar aiki ce a gidan iyayen gidanta. Sati ɗaya da Ali Faruk ya yi yana kwasar amarci ya dinga tattalin Zainab, shi yake sayo mata abinci daga waje, nama, biredi, ƙwai da madara su ne cimarta. Baiwar Allah har ta fara sake jiki tana gode wa Allah tunda rayuwar da take ciki yanzu akwai daɗi ba kamar gidan Mama Asabe ba. Lokacin da aka fara rabon girki, nan ne ta gwammaci kiɗa da karatu. Gidan Ali Faruk babban gida ne wadatacce don kowace mata ciki da falo gare ta, shi ma sashensa ciki da falo ne, sai ɗakuna huɗu na yara, sai ɗakin mahaifiyarsa Tabawa, sannan akwai ɗakuna uku a zaure na saukan baki. A lokacin da ya auri Zainab, 'ya'yansa 15, ciki kuwa bakwai ne da iyayensu. 'Ya'yan Iyani su guda shida, maza biyu mata huɗu, sai Halime da ke da 'ya ɗaya. Da farko Fulani ce ta fara ɗaura wa Zainabu nauyin girkinta, daga baya Iyani da Halime suka biyo baya. Kafin ka ce me gaba ɗaya ranakun girkinsu ita ke yi. Fulani kam hatta sana'arta na shinkafa da wake da take da rana sai da ya zamo Zainabu ce ke yin komai. Ita dai sai kawai idan ta gama ta zauna ta dinga siyarwa. A hankali yaran gidan da suka ga iyayensu na saka Zainab aiki sai suka fara taɓawa su ma. Lokaci-lokaci sai suke bar mata wanke-wanken gidan ko kuma su jiƙa kayan wanki su ƙi wankewa, saboda idan Kurma ta zo ta gani tana son amfani da baho ko bokiti dole sai ta wanke musu kayan, tunda ba ta da mugun zuciya da za ta zubar musu kayansu a ƙasa. Ranar da ta fara zuwa ta ga sun yi hakan, ɗakin yaran ta je tana musu bayani akan za ta yi amfani da bahon wanki. Haka suka manna mata hauka akan ba su san me take faɗa ba. Abin takaicin yawancin bahon nata ne, don Fulani da Halime ba sa taɓa barin nasu a waje. Ita kuwa Kurma ko bata fito da su ba yaran sukan shiga ɗakinta su ɗauka, babu yadda ta iya. Cikin zalunci da ake yi wa Zainabu ba a bar Tabawa a baya ba, ita ma ba ta taɓa raga wa Zainabu. Dama duk cikin matan Ali Faruk babu wanda ta ɗauki mahaifiyarsa da daraja, haka ma jikokinta. Kafin zuwan Zainabu gidan, Tabawa ke wanki da kanta, haka ma abinci sai abin da aka zuba mata, amma Zainabu Kurma ba ta taɓa mata ruwan abinci ba, hakanan wankinta da gyaran ɗaki duk ita ke yi. Kafin shekara ɗaya Zainab ta zabge ta koɗe. Aikin da take a gidan Ali ko rabinsa ba ta taɓa yi ba a gidan Mama Asabe. Ali Faruk ya san me yake faruwa a gidan tunda shi ba makaho ba ne.
Amma halinsa dama shine idan mace ta shigo gidansa komai ta tarar ruwanta ne, sai dai ta kwaci kanta daga sharrin sauran matansa, amma shi ba zai tanka ba. Akwai lokacin da Zainab ta yi ɓarin ciki sati 3 bata sani ba, bata ma san tana da cikin ba don jinin al'ada ta ɗauka. Tana zaune ne a gidan amma gaba ɗaya komai na gidan ya fita mata aka. Akwai lokutan da take tunanin gara kawai Ali Faruk ya sake ta, sai dai dokarsa ce baya sakin mace kafin ta cika shekara 2. A cewarsa lokacin bai gama morar kuɗinsa ba. A cikin shekara na biyu da auren Zainabu da Ali Faruk ta sake samun ciki. Cikin ya zo mata da laulayi mai tsanani amma babu wanda yake tausaya mata a gidan. Ba ta son warin abinci, ba ta cin abinci sai ƙanzo da kunun tsamiya. Idan za ta yi girki sai dai ta sa tsumma ta rufe hancinta saboda kar ta ji ƙanshin. Ranar da ta ƙi yi wa Fulani girki ta nuna cewa sai dai ta yi tunda ranar girkinta ne, haka ta mata ca har da mata kashedin in dai bata yi girkin ba za ta mata duka a gidan. Ranar da Ali Faruk ya dawo ɗakinta ta ce masa ya gaya wa matansa cewa ba za ta sake yi wa kowace girki ba. Abin mamaki sai cewa ya yi tunda ta riga ta fara sai dai ta ci gaba da hakan har zuwa lokacin da za su ce ta daina. Abin ya ƙona mata rai, ba ta taɓa tunanin kai ƙaran Ali ko da wasu cikin 'yan uwanta sun kawo mata ziyara nunawa take yi ba ta cikin matsala. Washe gari ta saka hijabi ta wuce gidan mahaifinsa. Ɗan karatun allo da ta yi kafin aurenta da shi ta iya rubuta bayaninta da rubutun ajami. Ta miƙa wa Mama Indo matar Gwani. Mama tana karantawa sai ga hawaye ya cika mata fuska. Tana tambaya ne akan ko addini ya bayar wa namiji daman ya yi rashin adalci tsakanin matansa. Sannan idan ta ƙi yi wa matan mijinta aiki akwai zunubi a wajen Allah. Mama bata bari Gwani ya gama karatu da almajiransa ba, ta aika akan ya zo akwai matsala. Ko da ta bayyana wa Gwani abin da Zainab ta faɗa, ransa ya ɓaci sosai. A kullum tsakaninsa da Faruk shawara da addu'a domin muguwar tarbiyya da Tabawa ta bashi da kuma jahilci da ke damunsa, shi yasa yake tafiyar da rayuwarsa bisa ra'ayin kansa. Arziki dai Allah ya bashi, amma ni'imar ilimi da kakansa Malam Falke ke da shi, da Gwani ke da shi, da ƙannensa Malam da Zakari ke da shi, ya barranta masa. Bai nemi ilimi yana ƙuruciya ba, kuma har yanzu da yake da damar neman ilimi, kuɗi da mata su ne a gabansa. Gwani ya fayyace mata haƙƙin mace akan mijinta da haƙƙin miji akan matarsa. Hakan ya sa zuciyar Zainab ya ɗan yi sanyi. Mama da kanta ta je gidan ta tara matan Ali Faruk ta gaya musu saƙon Gwani akan duk wacce ta sake takura wa Zainab zai mugun saɓa mata. Yadda ba sa shakkan Tabawa haka suke tsananin shakkan Gwani. Tabawa na zaune ƙofar ɗaki tana tauna goro ta fara faɗin su matar malam manya duk tsiyarki dai Faruku ɗana ne. Idan Allah bai bashi ilimi ba ai ya bashi arziki. Daga ranan kowace mata ta karɓi girkinta. Cikin Zainabu na wata 7 Gambo wata maƙociyarsu ta fita daga takaba. Hakan ya sa Ali Faruk ya fito neman ta. Kamar kowace mace arzikinsa, kyan surarsa da kuma gulmar ƙarfinsa da matan da ya saka suke shi ya kwaɗaita wa Gambo shiga gidansa, sai dai ta san mata 4 gare shi. Halime Ali Faruk ya yi niyyar saka saboda ta kwana 2 a gidansa, amma tunda ta masa rantsuwar duk ranar da ya sake ta sai ta yanke masa gaba, sai ya canja tunani. Ba zai saki Iyani ba saboda ita ce uwar manyan 'ya'yansa, sannan Fulani kuma ya rasa dalilin da ya sa ya kasa sakinta. Kurma ce kawai zai iya saka a halin da ya samu kansa, sai dai kuma gaskiya bai shirya rabuwa da ita yanzu ba. Har yanzu akwai ƙuruciya a tare da ita, kuma ita kaɗai ce macen da idan ya ce ta yi abu za ta yi, idan ya ce ta bari ma za ta bari. Da dai ya ga Alhaji Mato na ƙoƙarin kau da shi a wajen Gambo, sai ya yanke ɗanyen shawarar sakin Zainabu. Da sassafiya ya shiga ɗakinta ya miƙa mata takarda, ya mata bayanin za ta iya zama a ɗaya daga cikin ɗakunan gidan har ta haihu. Ba ta yi boko ba, shi yasa ko karanta Hausar da ya rubuta ba ta iya ba. Zuwa ta yi wajen Jamila, ɗaya daga cikin yaransa wacce take da ɗan hankali, ta ce ta rubuta mata abin da Ali ya rubuta da ajami. Jamila ta rubuta mata kamar yadda ya rubuta da Hausa, na saki Zainabu saki ɗaya.
Bayan ta karanta rubutun da Jamilar ta yi a ƙasan na Ali, ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ɗauki takardar ta koma ɗakinta ta shiga haɗa kayanta. Zuwa ƙarfe 12 na rana ta gama tattara kayanta ta wuce gidan Inna Talatu. Ba za ta iya komawa wajen Mama Asabe ba saboda a halin da take ciki wajen da za ta samu kwanciyar hankali take nema. A wajen Inna Talatu, yar mahaifiyarta ce kaɗai za ta iya samun wannan. Haka kwanaki suka dinga tafiya har wata ranar Juma'a, ranar da cikin Zainabu ya shiga wata 9 da kwana 5 ta haifi kyakkyawar 'yarta. Suna dawowa daga asibiti da ɗanyen haihuwa haka ta ɗauki 'yarta ta wuce gidan Gwani da ita, haɗe da takardar da ta rubuta ranar da Ali Faruk ya sake ta. Gwani na alwalar sallar la'asar, Zainab ta shigo ɗauke da jaririya a hannunta. Tana zuwa gabansa ta ɗan rusuna sannan ta miƙa masa takardar hannunta. Gwani da hankalinsa ya tashi da ganinta haka ya karɓi takardar yana ƙwalawa mama kira. Lokacin da ya karanta takardar hawaye ya taru a idanunsa. Tausayin ɗansa Faruk ya fi kama shi akan na Zainabu. Mama ta fito daga ɗakinta tana tambayar Zainabu yaushe ta sauka, amma Zainabu bata kula ta ba. Gwani ya ajiye takardar ya ƙarasa alwalarsa sannan ya yi wa Zainabu alamar ta miƙo masa jaririyar. Zainabu ta miƙa masa ‘yar. Gwani ya yi wa yarinyar kiran sallah a kunnenta na dama, sannan ya yi mata iƙama a kunnenta na hagu. Kafin ya gama, mama ta shiga ɗakinta ta ɗauko masa dabino da ke cimar Gwani ne ba a rasawa a ɗakinta. Huɗuba ya yi wa ‘yar da suna Asiya Shahida, sannan ya shiga tofa mata duka addu'o'in da Zainabu ta rubuta a takardar da ta kawo. Ya yi addu'ar kada Allah ya sa ta ɗauko ko ɗaya daga cikin halayen mahaifinta da ta kakarta ta bawa. Ya yi addu'ar ta zamo mai ilimi, mai tausayi, mai imani da riƙon amana. Ya yi addu'ar kada ta zamo azzaluma mai tauye hakkin mutane. Ya yi addu'ar yadda mahaifiyarta ba ta ji ba ta magana, Allah ya sa ta ji ta kuma yi magana. Ya yi addu'ar ta zama jaruma marar tsoro, wacce a koda yaushe neman gaskiya da aiwatar da gaskiya shine halinta. Ya yi addu'ar Allah ya kare ta daga sharrin mutane, aljanu, dabbobi da kuma shaiɗan la'ananne. Ya yi addu'ar ta zamo abin alfahari ga iyayenta da ma al'ummar musulmai gaba ɗaya. Ya ƙara da cewa yana addu'ar ta samu tabarrakin mai sunanta wato Nana Asiya. Bayan ya gama addu'o'in sannan ya karɓi dabino a hannun matarsa ya gutsira ya tauna sannan ya saka wa Asiya a baki. Sai a lokacin Zainabu ta fara murmushi. Ita da mama ne suka koma gidan Inna Talatu wacce ta birkice saboda rasa Zainabun da aka yi a gidan. Kada ku manta ku danna mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.